تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, iyayena mata, ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan ɗakin taro mai albarka, a wannan makaranta mai albarka, a wannan gari na Sokoto mai albarka, domin tattaunawa da gabatar da mahimman abubuwa wanda suka shafi rayuwar ma'aurata. Allah ya saka malamai da alkhairi wanda suka gabata, sun gabatar da mawdu'ai ɗaya bayan ɗaya masu matuƙar mahimmanci, wanda insha Allahu ta'ala inda za mu tsaya daga kansu mu yi amfani da abin da waɗannan malamai suka karantar da mu, da izinin Allah mun wadatu. To amma dan ya zama cikon abin da malamai suka gabatar, zan gabatar da wannan takarda tawa a taƙaice, wadda take da taken irin gudunmuwar da mata ya kamata su ba wa mazajensu. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Sani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne daga asali guda ɗaya. Da mu da mata duk asali ɗaya ne, tushe ɗaya ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani Allah ya bayanin haka ɗin. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah ce, ya ku mutane, mu ne muka halicce ku daga namiji da mace. Malamai suka ce namiji shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, macen kuma ita ce Hawwa. Sannan muka sanya ku jama'a jama'a, dangi dangi, don kusan juna. Na gane wannan yayata ce, wannan kanwata ce, wannan mahaifiyata ce, wannan yar uwata ce. Ke ma ki gane wannan kananki ne, wannan wanki ne, wannan mahaifinki ne, wannan mahaifiyarki ce. Amma mafi girman ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fi jin tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam alaihi salatu wasalam. Waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Haka Allah madaukakin sarki ya yi nashin wato ba mu labari. Sannan Allah ya ci gaba da cewa khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha. Waɗannan ayoyi dukkaninsu suna nuna mana mu da mata asalin mu ɗaya, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wanda malamai suna cewa Allah maɗaukakin sarki ya halarci nau'in ɗan adam a matsayin shi na mutum, mace ko namiji, akan saɓanin matakai guda huɗu. Akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba, shine annabi Adam. Akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi da uba babu uwa, ita ce Hawwa. Akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi da ainihin wato uwa ba tare da uba ba, shine annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai kuma wanda Allah ya halicce su da uwa da uba, su ne ragowar mutane gaba ɗaya. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki mai iko ne ya aikata abin da ya so. To kasancewar mu daga asali ɗaya, daga tushe ɗaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya halatta Zamantakewar mu tare, mata su auri maza, maza su auri mata, mu yi auratayya tsakaninmu, mu zauna a tsakaninmu, mu taimaka wa junanmu, mu gudanar da ainihin wato al'amuran rayuwarmu. Tare da cewa akwai bambanci, duk da asalinmu ɗaya, tushenmu ɗaya, akwai bambancin halitta. Hatta ta ɓangaren shari'a akwai bambanci. Yanayin halitta ta namiji da mace akwai bambanci. Yanayin wasu abubuwa da aka shar'anta na shari'a ta ɓangaren mace da namiji akwai ainihin wato bambanci. Yanayin ƙarfin jiki, yanayin tsayawa, yanayin zirga-zirga, yanayin faɗi tashi, yanayin aje a dawo, duk akwai bambanci. Haka yanayin wasu abubuwa na shari'a, an shar'anta wa maza kaza, ba a shar'anta wa mata kaza ba, an ɗauke wa mata kaza, ba a ɗauke wa maza kaza ba, wannan ma duk akwai bambanci. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam al-Bukhari fitar da shi, wanda maza Allah wanda yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihat min an-nisa'i bir rijal. Dan a ƙara tabbatar maka da bambanci, Allah ya tsine wa maza masu ainihin wato kamanceceniya da mata, haka Allah ya tsine wa mata masu kamanceceniya da maza ta wasu ɓangarorin. Dan a nuna maka kowa ya tsaya a yanayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Kar mata su yi yunƙuri su ce sai sun koma maza, haka kar maza su yi yunƙuri su ce sai sun koma mata, domin hakan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi su akwai hikimomi masu tarin yawa. Shi yasa idan muka kalli yanayin namiji, za mu ga ya fi ƙarfin jiki, ya fi ƙarfi ta ɓangaren tunani, ya fi ƙarfi ta ɓangaren zirga-zirga, ya fi ƙarfi ta ɓangaren gudanar da abubuwa. Shi yasa sai Allah ya ɗauki ɗawainiyar gudanar da al'amuran mace ya ainihin wato danƙa wa namiji, saboda kusan shi yana da ƙarfin da zai iya fita ya je ya nemo, yana da ƙarfin tunani, yana da ƙarfin haƙuri, yana da ƙarfin juriya, yana da ƙarfin kawar da kai. Sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne masu tsayawa, masu kulawa, masu kula da masu kula da ɗawainiyar al'amuran ainihin wato su mata. Kuma sai Allah ya ɗauki saki sai danƙa wa namiji, saboda juriyarsa da dauriyarsa da zurfin tunaninsa da abin da ya shafi ainihin wato hangen nesarsa. Sai zama ita mace ita kuma ta wannan ɓangaren tana da rauni. Sai zama shi namiji shine aka fi ba wa dama ya fita ya yi zirga-zirga, ya nemo, ya yi faɗi tashi. Ita kuma mace ta zauna a gida, ta kula da al'amuran gida, ta kula da tafi da al'amuran rayuwar gida. Allah ya ce wa qarna fi buyutikum, wanda asalin mace ta zamanta a gida wajen gudanar da al'amuran gida, ba za ta fita ba sai idan larura ta kama. Shi kuma namiji shi zai fito ya je ya nemo ainihin wato ya kawo mata. Shi yasa mahaifiyar Nana Maryam, malamai suna cewa lokacin da ta shiga cikin kamar damuwa haka, ta dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bata haihuwa. Wasu malaman tafsiri suka ce ita burinta so take ta haifi namiji wanda zai zama tsayayye, jagora, wanda zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Amma falamma wada'at, yayin da ta haifar da abin da ke cikin cikinta, qalat rabbi inni wada'tuha untha, tace ya Allah, ni kuma ga abin da na haifa, Allah mace na haifa. Wallahu a'lam bima wada'at, Allah shine masanin abin da ta haifa din, ya abin da ta haifa zai kasance, me zai zame mata, ya rayuwar wannan abin da ta haifa zai zama. Sai Allah ya ce walaysa dhakaru kal untha. Eh, hakika haka ne, namiji ba kamar mace yake ba ta ɓangaren yanayin halittarsa, tsayawarsa, waɗansu abubuwa na shari'a. Amma ita ma mace tana da gudunmuwa da rawa da za ta iya takawa da agazawa da taimakawa da za ta iya yi ta ainihin wato ɓangaren ki. Shi yasa malamai suke cewa mace tana da rauni ƙwarai da gaske, saboda rauninta ne, yanayin rauninta na halittarta, yanayin rauninta na tunaninta, yanayin rauninta na haƙurinta, yanayin rauninta na rashin jura abubuwa. Malamai suka ce wannan tasa aka ba wa mace dama ta yi ƙyale-ƙyalen da namiji ba a bashi wannan damar ba, don ta cike wata tawayarta wacce ake gani ainihin wato tawaya ce ta ɓangaren kasancewarta na ya mace. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa aw ma yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisam ghairu mubin. Shin wanda aka halicce ta ko aka tayar da ita ko aka kirkire ta ta ɓangaren san kwalliya da ado, mace ba za ta iya fitowa ba sai ta shafa, sai ta liƙa, sai ta cike, sai ta toshe, sai ta rataya, sannan za ta iya fitowa a matsayin ta na mace.
Amma namiji zai iya tashi haka haka siddan, yana wanke fuskarsa kawai ya fito, ba abin da ya dame shi. Amma inda mace za ta fito tana tashi daga bacci ta wanke fuskarta kawai ta fito a haka, da ba za a iya ganewa wannan mace ce ko ba mace bace. To shi yasa aka halicce ta da zan kwalliya da ado, ta shafa wannan, ta liƙa wannan, ta cike wannan, ta toshe wannan. Shi yasa har malamai suka yi saɓani wai tsakanin mace da namiji wa fi kyau. Waɗansu malamai suka ce namiji ya fi kyau, saboda shi zai iya tashi haka kawai ya fito, amma mace ba za ta fito a haka ba, sai ta shafa wani abu, sai ta goga wani abu, sai ta liƙa wani abu, sai ta rataye wani abu. Saboda haka take dan ta cike wannan raunin wanda Allah madaukakin sarki ainihin wato ya mata. Sai Allah ya ce wannan ɓangaren mace kenan, wa huwa fil khisam ghayr mubin. Ita kuma ba kamar namiji take ba, barantana a zo ana rigima da ita, ko ana musu, ko ana jayayya, ko ana nema. Ita ba haka take ba. Ita tana da rauni, tana da rangwada, tana da abubuwa da dama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kamanta su da kayan karau. Manzo Allah ya ce rifqan bil qawarir, a tausaya musu, a kula da su, saboda ga halin da ainihin wato suke ciki. To duk da waɗannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mace a kai, raunin halitta, rauni na tunani, rauni na yanayin jiki, rauni na hangen nesa, Allah bai bata haka ba. Allah ya bata dama. Akwai damammaki da dama wanda za ta iya taimakawa mijinta. Kar a ce ai miji ya fi ki ƙarfi, ya fi ki tunani, ya fi ki zirga-zirga, ya fi ki tsayawa, ya fi ki dagewa, a ce shikenan ba wata hanya da za ki taimaka masu tun da yana da waɗancan abubuwan. A'a, duk da waɗannan abubuwan da namiji yake da su, to akwai hanyoyin da za ki iya taimakawa mijinki, wanda wannan taimako da za ki wa mijinki ɗin shine abin da zai kawo miki zaman lafiya da walwala da jin daɗin zaman aure a gidan mijinki. Amma wala Allah daga lokacin da mijinki ya rasa wannan taimako, wannan agaji, wannan ɗauki naki, mai yiwuwa daga ranar zai iya samu matsala a cikin al'amuran rayuwarsa. Shi yasa mu buga misali da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan gidan shi kawai zan buga misali, in ta kama in ɗauko wani gida in buga misali, zan buga misali akan haka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, duk duniya babu wani ɗan adam da aka yi a duniya kamar manzon Allah. Babu wata rana da aka haifi wani mutum wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga farkon duniya haka har ƙarshen duniya ba za a samar da wani mutum kamar manzon Allah ba. A duniya babu kamar shi, haka a lahira babu kamar sa. Domin sai an tara halittu gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya magana, an shiga wani irin yanayi na damuwa da tashin hankali. Wannan lokacin manzon Allah kaɗai ya isa ya ɗaga hannu ya magana a gaban Allah, saboda matsayin shi da girmansa a wajen Allah. Amma duk da wannan daraja da matsayi da falala da manzon Allah da Allah madaukakin sarki wa manzon Allah, manzon Allah ya samu gudunmuwa da dama daga ɓangaren matansa. To ke ma duk irin matsayin da Allah ya ba mijinki, matsayi na ilimi, matsayi na karatu, matsayi na shekaru, matsayi na tunani, ba za ki rasa irin gudunmuwa wadda ya kamata ki bawa mijinki a ɓangaren rayuwa ba. Ko dai ki bashi gudunmuwa a ɓangaren samun jin daɗi da walwala wajen tafi da al'amuran gida, ko kuma ki bashi gudunmuwa ta ɓangaren abin da ya shafi karatu da karantarwa na 'ya'yanku, ko kuma ki bashi gudunmuwa ta ɓangaren karatu da karantarwa akan kansa, ko ki bashi gudunmuwa ta ɓangaren tattalin arziki idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore miki, ko ki bashi gudunmuwa ta ɓangaren shawarwari idan akwai buƙata ki bashi shawara, ko ki bashi gudunmuwa ta ɓangaren nasiha ko wa'azi ko nusarwa idan yana yin waɗansu abubuwan da bai kamata ba, ko ki bashi shawara ta ɓangaren agaji da gudunmuwa da taimakawa ta ɓangaren wata matsala da ya faɗa a ciki. Waɗannan ɓangarori ne da dama, kuma duk mutum da ka gani akwai wani matsayi da daraja da Allah ya masa. Ke ma karki rena kanki, akwai wani matsayi da daraja da Allah ya miki wanda za ki iya ba wa mijinki gudunmuwa a lokacin da kuka zo zamantakewa irin ta aure. Da yawa irin wannan gudunmuwa muka rasa, ake samun gida yana lalacewa, ake samun gida yana ɓalɓalcewa, ake samun gida hayaniya ta yi yawa. Wala Allah inda da irin waɗannan gudunmuwa, wala Allah da zaman gida ya yi lafiya, da an samu nasara a zamantakewar aure. Babbar gudunmuwa da zan ba da misali, wadda wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba manzon Allah ita wannan gudunmuwa, shine gudunmuwa ta samun nutsuwa da jin daɗi da walwala daga wannan baiwar Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, amma da ya zo gida sai ya samu gudunmuwa da gurin matarsa, sai ta sanya masa nutsuwa da jin daɗi da walwala. Wace ce wannan?
Ita ce farkon matar da manzon Allah ya fara aure, Nana Khadija, Allah ya kare yadda a gare ta. Wannan baiwar Allah rayuwarta ta zama rayuwa ce mai albarka. Ita ce ta haifi ya ta zama shugaban mata a gidan aljanna. Ita ce ta haifi ya, ita ce wadda take da sirikin da duk duniya babu kamar shi. Ita ce take da jikoki shugabannin matasa a gidan aljanna. Ita ce wadda Allah ya mata bishara da gidan aljanna tun tana duniya. Wata rana ta ɗauko kayan abinci ta taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta kawo manzon Allah. Kafin ta ƙaraso sai mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ga matarka nan Khadija ta taho za ta kawo maka kayan abinci. Idan ta zo, Allah ya ce ka gaishe da ita kuma ka yi mata bishara da gidan aljanna, ni ma ka gaishe min da ita. Tun tana duniya. Wannan ita ce na Khadija, Allah ya kare yadda a gare ta. To haka ake so mata na gari su kasance. Duk da irin wannan matsayi da Allah ya bata, bata ja da baya wajen taimakon mijinta ba, bata ja da baya wajen kawo mijinta ɗauki ba. Duk da ta san matsayin mijinta, amma ku saurara ku ji irin gudunmuwa da ta bashi. Ke ma ya kamata ki zama mai ba wa mijinki gudunmuwa a dukkanin ɓangarori na rayuwa, sai Allah ya taimaka wa zamantakewar aurenku. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin aiko shi a matsayin annabi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah na zuwa kogon Hira yana yin ibada. Wata rana manzon Allah ya je, sai mala'ika ya zo ya same shi, ya ce da shi iqra. Manzon Allah ya ce ma ana biqari, iqra, ma ana biqari, iqra, ma ana biqari. Har ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matse shi da ƙarfi. Daga nan ya sake shi ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min ala, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Ya saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fito daga cikin wannan kogo cikin halin tsoro da firgici, dan ya ga abin da bai taba gani ba. Manzon Allah ya tunkaro gida gurin matarsa, yana cewa ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro, hankalina ya tashi, na shiga cikin damuwa, ki taimake ni, ki rufe ni, ki rufa mun mayafi, ki lulluɓe ni. Kaga a firgice zo gida a lokacin yana buƙatar gudunmuwa, kalmomi masu daɗi, kalmomi masu kwantar da hankali wanda za su yaye masa wannan damuwa da yake ciki. Da ya shigo gida, Nana Khadija bata firgice ba, Nana Khadija bata da hankali ba, sai da ke cewa kalla, sai ta faɗi wata kalma wadda za ta janyo hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nutsu ya ji me zai biyo baya. Wanda inda wata ce tana ganin mijinta a firgice, ita ma sai ta ɗora hannu a ka, wayyo Allah, mun shiga uku, mun lalace, mai gida me ya faru, inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illallah. Irin wannan salatin na mata, an shiga tashin hankali da damuwa. Ba za a yi tunanin wace hanyoyi za ki bi ki kwantar masa da hankali ba, dan daga baya sai ki tambaya me ya faru. Abinda Nana Khadija Allah ya kare yadda a gare ta ce, ta ce kalla wallahi lan yukhziyaka Allahu abada. Ta ce na rantse da Allah, manzo Allah saurara, kalla saurara ka ji ya Rasulullah, ka nutsu, wallahi Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba har abada. Duk mutumin da ke gaya wa haka zai ji daɗi. Ko ƙawarki ce ke ga ta shiga wani irin yanayi, kika ce ke wance, Allah ba zai kunyata ke ba. A sai ta me yasa kika faɗa haka wance? Sai kuma ki dawo mata da hankalinta jikinta. To balantana mai gida, haba mai gida, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, in Allah da ba za mu tozarta ba, insha Allah babu damuwa, in Allah da Allah zai hore, kar ka damu. Ya ce yau ba kaza ba kaza, mai gida babu komai, Allah zai hore. Sai ki kwantar masa da hankali, ki nutsan masa da hankali, kar ki nuna damuwarki da tashin hankalinki. Ta ce Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada. Sai kuma ta biyo baya tana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suka sa ta faɗi waccan kalma ɗin. Ta ce na farko, innaka la tasilur rahim, kai dai kana da wata al'ada mai kyau wanda ko lokacin jahiliya ɗabi'a ce mai kyau, kana sada zumunci, baka watsar da ƴan uwa, kana kula da ƴan uwanka, kana sada zumuncin kanka. Sannan wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin waɗanda ba su da hali, kana agaza musu, kana taimakawa. Sannan kana ainihin wato wa taksibul ma'dum, wanda baya da shi ma kana bashi, kana rufa mutane da yawa asiri, ka taimaka musu, ka agaza musu. Sannan kana girmama bako, kana kula da baki. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da kake, halaye ne masu kyau, ɗabi'u ne masu kyau. Wannan ko ba musuluncin akwai waɗannan abubuwa ne masu kyau, abu ne wanda ka saba kana yi. Shi yasa duk mai waɗannan abubuwan kuwa Allah ba zai tozarta shi ba. To da ka kwantar da hankalinka ka nutsu. Amma duk da haka ina da wani ɗan baffa na, zan ɗauke ka in kai ka gurin shi, domin shi ya karanta Attaura, mai yiwa ya maka bayanin waɗannan abubuwa menene ya faru. Ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ta kai shi gurin wannan dan baffan nata Waraka, ta bashi labari, manzo Allah ya bashi labari, kaji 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 abin da ya faru. Sai ya ce ai wannan abin da ka gani mala'ika ne, irin mala'ikan da Allah yake sauko Annabi Musa, ko wanda ya sauko Annabi Musa. Da haka kai tona ina ma ina raye nan gaba lokacin da jama'a ka za su kore ka daga garinku, ni ma da na taimaka maka. Abin da ya gaya masa kenan. Manzo Allah ya ce yanzu ne za a fitar da ni daga garinmu? Ya ce ƙwarai, duk wanda ka zo da irin abin da ya zo da shi sai an fitar da shi. Kaga tun daga nan manzo Allah ya fara shiri kenan. Yanzu an gaya masa menene, ko da tunda an gaya masa menene ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa. Wane ne sababin samarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nutsuwa? Wannan shine, ita ce matarsa. A wata ruwa ya ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an cutar da shi. Ina ma Allah ya riskar da ni ranar da za a aiko ka a matsayin manzo, da na taimaka maka tsananin taimako. To kun ga wannan samun nutsuwa da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam ya samo asali ne daga gurin matarsa na Khadija. To ashe ke ma ya kamata ki koyi da wannan bayar Allah, Allah ya ƙara yadda a gare ta wajen sama wa mijinki nutsuwa da walwala da jin daɗi da ainihin wato samun nishaɗi a zuciyarsa. Kar ki zama sanadiyar tayarwa da mijinki hankali, kar ki zama sanadiyar hawan jinin mijinki, kar ku zama sanadiyar ɓata mijinki rai. Akwai wani bawan Allah na san shi, education secretary ne na wani local government a jihar Jigawa. Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasu ba. Dalilin cutar da ya kamu da ita ya bar duniya, wallahi dalilin matansa ne guda biyu. Ya kamu da hawan jini, ya yanke jiki ya faɗi, ana kai shi asibiti ya bar duniya. Sakamakon ya zo ya samu suna rigima, hankalinsa ya tashi, yayye su bari suka ƙi bari, ya yi musu magana suka fara ihu da zage-zage da ashar, nan take ku sai ya faɗi. Ana kai shi asibiti aka duba jinin shi ne ya hau, kafin wani lokaci ya bar duniya. Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ce. Kar ki zama sanadiyar hawan jinin mijinki, ko ki zama sanadiyar mijinki ya shiga wani irin yanayin tashin hankali. A'a, ki zama sanadiyar walwala da kwanciyar hankali ga mijinki don ki samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ki da wani wallahi fiye da mijinki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan ba wani mutum ɗaya dama yayi sujjada ga wani, da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta. Me yasa? Saboda girman haƙƙin miji akan mata. Shi yasa ku yi ƙoƙari ku juyar da gidanku ya zama gida na jin daɗi da walwala ta ɓangaren shawarwarinku da tunaninku. To yanzu abin da zan tambaya a nan, ba maganar riya ba, wace ce ta taɓa ba wa mijinta gudunmuwa ta ɓangaren wata matsala da ya shiga da za ta iya tunawa kafin mun ci gaba? Kawai ta sai ta ɗaga hannu, na ga ɗaya, na ga biyu, na ga uku. To Allah ya saka da alkhairi. To kun ga irin wannan ake buƙata, irin wannan ake, in baki taɓa yi baki yi, kuma idan ma kin yi ki ci gaba da yi. Allah Maɗaukakin sarki yana kallon ku, kuma Allah zai ba ku lada akai. So da yawa wani lokacin mata ko da yake suna da gaskiya, suna damuwa akan wani abu da suke yi idan ba a gode musu. So da yawa mace zaka yi ta ce ita ba a gode mata, ita sai ta yi kaza ta yi ta kaza amma a banza, wannan ne ma yasa ita ta daina yi. Kullum tana taimakawa namiji baya godiya, kullum tana yi masa baya gani, kullum tana kula da shi shi bai kula da ita ba, to ita ta daina. Wannan kuskure ne. Ya kamata ki yi ƙoƙari ki ɗauka ke dan Allah kike yi, kuma kina so ki samu rahamar Allah, kina so ki samu kusanci zuwa ga Allah, ki ci gaba da yi da izinin Allah, Allah madaukakin sarki zai taimaka miki. Wannan fage na farko kenan wanda ya kamata mu taimaka wa mazajenmu ta ɓangaren abin da zai haifar musu da walwala da jin daɗi da zamantakewa mai kyau. Sai fage na biyu, fagen tattalin arziki. So da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yakan azurta waɗansu matan fiye da waɗansu mazan. Da yawa za ka samu wata matar ta fi mijinta arziki, ta fi mijinta rufin asiri, wal'alla aikin da take ma ya fi na mijinta girma saboda ta fi shi karatu ko ta fi shi arziki. Duk da cewa wajibi ne inda duk duniya babu talaka kamar mijinki, ke kuma a ce duk duniya ba mai kuɗi kamar ke, to wajibi ne mijinki ya ci da ki. Amma wannan baya kora kuma ki taimaka masa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore miki. Wannan baya hanawa. Kar ki zama kina ganin dan mijinki ne ke ba za ki taimaka ba, gashi kuma Allah ya hore miki. Wannan kuskure ne, zamantakewa ce. An-nisa'u shaqa'iqur rijal. Matukar ku riga kun zama ɗaya, to.
Kamata yake dinga taimaka masa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore miki. Shi yasa za mu ga farkon wacce ta ba da gudunmuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta ita ce na Khadija. Ta ɗauki dukiya mai yawa ta ba mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gudanar da al'amura na kasuwanci, kuma aka yi aka samu riba. Kenan wannan ba laifi ba ne idan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara kina da miji, kina da wadata, ki taimaka masa. Abin da bai taka kara ya karya ba ki saya. Akwai wani bawan Allah da na kai masa ziyara shekaran jiya da safe kamar ƙarfe 8, muna ƙofar gidansa muna tattaunawa, sai matarsa ta aiko. A san matarsa tana aiki nasin ce, tana ɗaukar kuɗi aƙalla ya kai wajen 180,000 a wata. Shi ko bawan Allah malamin makaranta ne, irin sakandare ɗin nan, albashinsa duka bai fi 70,000 ba. Kun ga ta linka shi. Amma kawai sai aka turo yaro, lafiya wai ka ba da ₦20 kuɗin kilin, ₦20. Ya ce to malam ka gani ko ₦20? Ya ce akan wannan ₦20 ɗin wallahi sai a tayar min da hankali. Ya ce an sha tayan masa da hankali akan ₦20, duk da cewa haƙƙi ne ya bayar ɗin, amma a yi tunani mana zamantakewa ta rayuwa. Ai akwai tunani da zamantakewa wanda ya kamata ke abin da Allah Maɗaukakin sarki hore, in baki taimaka wa mijinki ba za ki taimakawa, musamman idan kin fi shi hali, musamman idan baya da dama, musamman idan ba shi da hali. To irin waɗannan lokuta ɗin ya kamata ku dinga taimakawa mazajenku gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku. Ba shi da hali, yana da 'ya'ya suna makaranta, 'ya'yan suna da yawa, ga makaranta da tsada, ke kuma kina da hali, ki ɗauki nauyin yara uku mana, ka kaga mai gida, yara uku daga ni zan dinga biya musu kuɗin makaranta. Ko kuma wata ranki ce mai gida wannan watan bari zan ci da mu, ya haƙuri. Ko da ke wasu matan sai su ce ai kuma aure zai ƙara an ana yi masa haka. To duk da cewa ba laifi ba ne dan ya ƙara aure, ba laifi ba ne, amma dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa dai a taimaka ɗin. Akwai wani bawan Allah shi ma da na san shi, yana karatu a Sudan. Muna karatu lokacin mun yi karatu tare da shi a Sudan. Yana da wata baiwar Allah, matar shi irin gwamnati ta ɗauki nauyin ta ɗin nan, nauyin karatunta, tana samun kuɗi sosai. To da haka ita ma sai ta kai shi mijinta, kai mijinta ta kama musu gida, ita take biya musu kuɗin haya, ita take ci da su da komai da komai. To irin duk shekaran an bata kuɗin ta sai ta kawo $1,000 ta bashi. Ashe shi tara kuɗin ne yake kuma zai mata kishiya. Saboda haka da wannan kuɗin ya tattara ya mata kishiya, kuma ita ma kishiya ya sai mata take da kai ta Sudan ɗin, kuma ya ajiye ta gidan da wannan matar ta kama musu. To amma duk wannan ai kyautatawa ce, ai yayi daidai ko? To haka almuhim irin waɗannan abubuwan wani lokacin su ma mazan da laifinsu, ya kamata su ma kuma su dinga kallon yanayin rayuwa, ma'ana kar ya zama kuma taimakon ya jefa su matan cikin wani irin yanayi na damu. Amma duk da haka dai yana da matuƙar muhimmanci taimako gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato hore mu. Ku taimaka wa bayin Allah, musamman mazajen kuma sai Allah ya taimaka muku. Sai ɓangare na uku wanda ya kamata mace ta ba wa mijinta gudunmuwa daga cikin ɓangarorin abin da ya shafi rayuwa, shine ɓangaren gudanar da al'amuran gida, musamman abin da ya shafi kula da yara da karatun yara da kuma nusar da shi kansa ɗin akan wani ilimi wanda Allah ya baki wanda shi Allah bai bashi ba. So da yawa a wannan zamanin zaka samu in aka buɗe makarantu, za ga mata, makarantun mata sun fi cika fiye da makarantun maza. Da yawa waɗansu mazan ba su damu da karatu ba, baya zuwa makaranta, shi dai matarsa in za ta je ta je, amma shi ba ruwansa. To irin wannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kina zuwa makaranta kina koyo karatu, ki dinga nusar da shi cikin abin da kika koyo, kina koya masa kuma kina koya wa yaranku, sai Allah ya taimaka miki. Misalin da zan bayar a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka saukan masa da wahayi, shine wanda aka aiko masa da alqur'ani, shine malamin duniya gaba ɗaya. Amma duk da haka ta ɓangaren da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya samu gudunmuwa da agaji daga matarsa Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta. To kima ki yi ƙoƙari gwargwadon ilimin da Allah ya baki, ki taimaka wa mijinki ta ɓangaren da'awa in mai da'awa ne, ko ta ɓangaren shi ki masa da'awa din, ko ta ɓangaren karantar da yaran gidan gwargwadon abin da Allah ya hore miki na addini. Kowa ya san wace ce Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ba wata mace da take da miji a duniya wanda mijinta ya kai mijin Nana Aisha sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha an aka ce waye mijinta, kowa ya san waye mijinta, ma'ana mijinta kusan duk duniya babu kamar mijinta. Haka.
Kan aka ce babanta, kowa ya san babanta, duk duniya mijinta ba shi da amini kamar mahaifinta. Haka in aka ce mahaifiyarta, kowa ya san wace ce mahaifiyarta. Haka idan aka ce yar uwarta, kowa ya san wace ce yar uwarta. Wani gida ne, wani family ne kacokan Allah ya yi su yan aljanna. Ita yar aljanna, mijinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan aljanna, mahaifinta sayyidina Abubakar dan aljanna, yar uwarta Nana Asma yar aljanna, dan uwanta Abdurrahman dan aljanna, mahaifiyarta ma yar aljanna. Ita ce Nana Aisha As-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu ta'ala anha, wanda Allah ya wanke ta daga sama da ayoyin Alqur'ani masu yawa, wanda baka isa ka karanta Qur'ani gaba ɗaya ba sai ka karanta kissa da tarihin Nana Aisha a cikin Alqur'ani, cikin suratul Nur. Wannan ba ƙaramin albarka Allah madaukakin sarki ya mata ba. To Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa akan abin da ya shafi ilimi. Wata rana wata mata Asma ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tambayar manzon Allah akan abin da ya shafi al'ada, ya za ta yi tsarki? Manzon Allah ya ce ta samu auduga ko ne in ma ta dan sa turare ta je ta yi tsarki. Sai take mamaki, to yanzu me alaka da ai tsarki da ruwa ake yi, to menene alakar kuma tsarki da auduga? Sai ta ce ya manzon Allah, in na samu auduga ya zan yi? Nana Aisha take cewa sai na fahimci, ni na fahimci abin da manzo Allah yake nufi. Nan da nan sai na janyo ta muka dawo guri na. Sai na ce abin da manzo Allah yake nufi, ki samu auduga da turare, ki bi duk inda jini ya taba ki goggoge, ki goggoge. Kaga sai ta fahimtar da ita abin da manzo Allah yake nufi, inda ita bata fahimta kai tsaye ba. Nan da nan Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, fahimtar da ita. Wannan gudunmuwa ce ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ke ma ya zama ki ba mijinki gudunmuwa ko da ta ɓangaren abin da Allah ya sa kika fahimta na ilimi ne gare shi, ko ga waɗanda yake wa da'awa, ko ga 'ya'yanki, ko kuma dai a gidanki. Ba karamar gudu ke ma in kika haka kin taimaka, kuma ainihin wato kin ba da gudunmuwa. Shi yasa malamai da yawa suka yabe ta akan wannan ilimi nata da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato bata. Kamar yadda Abu Burda, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa babu wata matsala da ta taɓa rikicewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi Nana Aisha face sai da Nana Aisha ta warware musu wannan matsala din. Haka al-Imam Az-Zuhri, kamar yadda al-Imam Az-Zahabi ya kawo a cikin Siyar, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa, ya ce Nana Aisha ta tattara ilimin mutane gaba ɗaya. Yace inda za a ce, ma'ana ka inda za a ce waye fi tattara ilimin mutane gaba ɗaya da ilimin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to da an ce Nana Aisha ce, Allah ya kare yadda gare ta. Haka Masruq, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya manya daga cikin su yas'alunaha anil fara'id, suna tambayin Nana Aisha akan mas'ala da ta shafi gado. Manyan sahabbai ga ta taimakawa addini, ta taimakawa da'awar mijinta ta ɓangaren yaduwar addini. To ke ma ki yi ƙoƙari a wannan fage na ilimi ki taimakawa mai gidanki gwargwadon ilimin da Allah ya baki. Ba lalle sai ilimin addini ba, ilimin zamani, kowane irin ilimi. In akwai buƙatar taimako a gidanki, to ki agaza a gidanki da wannan ilimi da Allah madaukakin sarki ya baki, musamman ilimin da ya shafi harkar lafiya. Akwai buƙatar a ba da gudunmuwa ga miji, ga 'ya'yan miji da 'yan uwan miji, don ya zama kin taimakawa mijinki ya samu jin daɗi da ainihin wato kyakkyawar zamantakewa. Wannan ɓangare kenan. Bangare na huɗu daga cikin ɓangarorin da ya kamata ki taimakawa mijinki don a samu zaman lafiya da jin daɗin aure da ɗorewarsa da walwalarsa shine abin da ya shafa ba da shawara. Da yawa waɗansu mazajen suna da wani tunani cewa mace bata isa ta baka shawara ba. Wannan kuskure ne. Sai mace ta baka shawarar da wani namijin ba zai iya baka ita ba. Sai mace ta ɗora ka akan abin da wani namijin ba zai iya ɗora ka akai ba. Kowa da irin tunanin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Akwai gurare da dama wadda mace za ki iya ba mijinki shawara, kuma inda zai bi wannan shawarar da ya samu nasara a cikin rayuwarsa. Ku dubi girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake saukan masa da wahayi, wanda ake turo masa da mala'ika, amma sai da Allah ya umarce shi da ya nemi shawara ga sahabbai. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nemi yayi shawara da sahabbai, ashe mu ma mu ya kamata mu nemi shawara guraren ga iyalanmu. Kar ya zama ke kullum a rayuwa in mijin ke ce wancan menene shawara, a'a mai gida ai ba komai, duk abin da aka shi kenan. A'a, ki yi ƙoƙari ke ma ki yi tunani, ki ba da shawara kan abin da zai amfanar. Idan kina ganin akwai wani abu da yake kawo muku matsala da cikas a wajen al'amuran zamantakewa na gida, kar ki bari abin ya ta tafiya a haka. Ki zaunar da mijinki, ki nuna masa cewa mai gida, Ni fa ina ganin abu kaza, abu kaza, abu kaza da yake faruwa yana haifar mana da matsala. Me zai hana mu ɗauki matakin kaza da kaza da kaza don mu warware wannan matsalar? Idan tsakaninki da abokiyar zamanki ne abubuwa yake faruwa, ki zauna da shi. Mai gida, abu kaza yana haifar da matsala tsakanina da abokiyar zamata, amma da kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, mai yiwuwa da mun samu warware wannan matsalar. Shikenan. Amma kar ku zama ku biyu Allah ya haɗa ku zama guri ɗaya, ku zama abokan gaba, abokan faɗa. So nawa namiji baya samun nutsuwa idan matansa ba su haɗa kai ba? So nawa za ki ganin miji ya fito yana surutu shi kadai akan titi, saboda ma'ana matansa ba su haɗa kai ba. Wani za ga ya sako riga a baibai ya fito, saboda matansa ba haɗin kai. Wani za ga ya fito tar ma wandan kirki ba zai sa ba, saboda babu haɗin kai. Duk ana samun irin wannan. Ana samun wani kaga yana wani abu mai mahimmanci, amma suka je yayi shiru haka yana ta tunani, ba wani abu ne, haɗin kai ne babu a gidansa. Don duk lokacin da mutum bai samu kwanciyar hankali a gidansa ba, to ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a wani guri ba. Ma'ana kwanciyar hankali a gida shine kowane irin tushe. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ku yi haƙuri da ƙananan abubuwa, ku taimaka wa mazajen ku, sai ku samu nasara. Amma idan aka ce ba za a iya haƙuri da wani abu ba, ba za a iya ba miji gudunmuwa akan wata shawara ba, to an dinga samun matsala kenan. Ke ba za ki ba da shawara ba, ba za ki tunanin ya za a warware ba. Ita ba za ta ba da shawara ba, za a yi tunanin ya za a yi ta warware ba. To wannan matsala ne. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu taimaka wa mazajenmu, mu ba su shawarwari masu kyau, mu yi haƙuri a zamantakewanmu. Idan zama ya haɗa mu da wata ita kaɗai, ko ku biyu, ko ku uku, ko ku huɗu, ku yi haƙuri. Ku sani ibada kuke yi, kuma umarni ne na Allah subhanahu wataala. Kuma idan aka yi haƙuri a haka ɗin, Allah zai taimake ki. Kuma hakan Allah ya ƙaddaro miki a rayuwa. Wani Allah ya riga ya tsara mata a rayuwa ita kaɗai za ta zauna a gurin mijinta har ta bar duniya. Wata Allah ya tsara mata a rayuwa su biyu za su zauna har su bar duniya. Wata Allah ya tsara mata su uku za su zauna. Wata Allah ya kaddara mata su huɗu za su zauna. Wata ma Allah ya kaddara mata a rayuwa sai ta yi aure 10. Wata ma Allah ya kaddara sai ta yi aure 20. Wata Allah ya kaddara ba za ta yi auren ba, za ta koma ga Allah. Haka rayuwa take. Shi yasa duk yanayin da kika samu kanki a gurin mijinki, ki yi haƙuri, ki ba Allah, ki taimaka wa mijinki don a samu zamantakewa mai kyau, don a samu kyakkyawan zama a zamantakewa irin ta abin da ya shafi rayuwar aure. Kar mu ɗauki abin da zafi. Shi yasa ba da shawara tana da matuƙar muhimmanci. Wallahi su da yawan mazaje suna riƙe. Akwai wani bawan Allah da yake cewa da ni, shi da ya zauna a gidansa ya minti 5, gwari ya fito bakin titi ya zauna, saboda in ya shiga gidansa kamar ya shiga jahannama. Dariya in ya kalli wata yayi, sai ɗaya ta ce ita ma dan me ba a yi mata ba dariya ba, zai kallo ne dariya ba, ita ma dan me ba a yi mata dariya ba. Sai na ce to in ka ji dariya ka ɗaga kanka sama kai dariya sai ka aje dan a zauna lafiya. To wani lokacin dole sai an samu haƙuri da waɗansu al'amura ɗin, da kuma ba da shawarwari da yadda za a magance matsalolin gidan, to sai a samu nasara. Misalin da zan bamu akan abin da ya shafi ba wa mai gida shawara, mun san dai babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi da girma daraja a wajen Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wata daga cikin matansa ta bayar shawara, kuma wannan shawara da ta bayar din ita ce shawara da ta ceto al'umma gaba ɗaya a wannan lokacin. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah ita ce Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda gare ta, wanda ake kiranta Hind bintu Abi Umayya radiyallahu ta'ala anha. Wannan baiwar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekara ta 4 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Shawwal. Ta rasu tana yar shekara 84. Sai na Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi, shine wanda ya mata sallah, an binne ta a Baqi. Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta taimaka wa al'umma, ba ma al'umma gaba ɗaya, yayin da ta ba manzon Allah wata shawara ta fitar da al'umma daga cikin fadawa cikin halaka da tashin hankali. Lokacin da aka je aka yi sulhul Hudaybiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, doguwar kissa ce, ya umarci sahabbai cewa kowa ya yanka abin yankansa, kuma kowa ya aske kansa, kowa ya cire ainihin wato ihraminsa. Manzon Allah ya umarce su, amma wani lokacin ba wani mutum ɗaya da ya motsa yayi yunkurin ya aikata wannan abin da manzon Allah ya ba da umarni, saboda rashin fahimtar abin da manzon Allah yake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata ya shigo gida. Yana shigowa gida sai ainihin wato sai ya ba wa ita matansa, ya ba Ummu Salama labarin abin da ya faru. Kinji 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 abin da ya faru.
Manzon Allah har ya fusata. Nan take sai Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, ce ya Nabi Allah, atuhibbu zalika? Ta ce ya manzon Allah, kana so su yi haka din? Manzon Allah ce ina so mana. Ta ce manzon Allah, to ka fita, in ka fita ka je ka same su, kar ka yi magana da kowa, kawai ka kira mai aski ya aske ma kanka, ka yanka abin ainihin wato yankanka, shikenan kaga za su yi ko ba za su yi ba. Wannan shawara ce ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da manzon Allah ya yi fushi ba su yi wannan abin ba, da suna cikin fushin Allah, da ba san me zai faru ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya zo bai kowa magana ba, ya kira mai aski ya aske masa kansa, ya yanka abin yankansa. Manzon Allah yana yin haka sai kowane daga cikin sahabbai, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, suka yi taiwa junansu aski, saboda ganin manzon Allah ya yi wannan abu. To kun ga wannan shawara ce ta bayar. Wannan shawara da ta bayar ba manzon Allah kaɗai ta taimakawa ba, ta taimakawa dukkanin al'umma gaba ɗaya. Kenan akwai shawarar da zaki ba wa mijinki, ki taimake shi kuma ki taimaki dukkanin al'umma da mijinki yake rayuwa a tattare da su. Wala Allah ki taimake shi kuma ki taimaki 'ya'yanki, sannan ki taimaki ainihin wato abokan zamanki sakamakon wannan shawara da kika ba wa mai gidanki. Shi yasa wajibi ne mu taimaka wa mazajenmu ta hanyar ba su shawarwari nagari, musamman a lokacin da suke buƙatar shawara ɗin, ko kuma lokacin da kika ga wani abu wanda ya kamata a ce kin ainihin wato ba su shawara. Ina fata an gane. Abu na gaba daga cikin irin abubuwan da ya kamata mu yi shine, a matsayinku na mata, ku taimaka wa mazajenku ta ɓangaren haƙura da wasu abubuwa. Akwai wani abu haƙƙinki ne, amma idan kika ga barin sa ɗin zai kawo zaman lafiya tsakanin ke da mai gidanki, haƙura da wannan haƙƙin naki. Matuƙar ba za ki cutu wajen barin wannan haƙƙin ba. Haƙƙinki ne, kina da dama ki karɓa, kina da dama ki nema, amma sai kike ganin idan kika nema ko kuma kika tilasta ko kika matsa zai iya haifar da wata matsala, to ki haƙura don a samu zaman lafiya da walwala tsakanin ke da mai gidanki. Dan sakin ba a fiye san shi ba, musamman idan an haifi 'ya'ya masu yawa, dole a yi haƙuri da juna akan waɗansu abubuwa. Wannan ya faru ga Nana Sauda, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Sauda ta haƙura da wani haƙƙinta ta ba wa Nana Aisha. Waɗansu malamai suka ce mai manzan Allah ne ya sake ta, amma wannan kisa bata inganta ba. Wasu suka ce manzan Allah ne yayi yunkurin zai sake ta, wasu suka ce a tana neman yardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tana nema a zauna lafiya, a zauna lafiya dan ta zo matan manzan Allah a gidan aljanna. Ta ɗauki kwanakinta gaba ɗaya, ta ce kwanakina na ba wa Nana Aisha, ni na haƙura. A lokacin ta yi shekaru masu yawa, kuma tana neman manzan Allah yarda da ita, sai ce wannan abun dan ta daɗaɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kuma a samu zaman lafiya da walwala. To malamai suka ce ashe babu laifi idan kina ganin akwai wani abu wanda zai haifar da jin daɗi da kyakkyawan zama ga mai gidanki, gashi haƙƙinki ne, to ki yi haƙuri akan wannan haƙƙin dan dai zaman ku ya ɗore, ku samu jin daɗi da walwala. Karki ce dole ke sai an baki, in ba a baki ba a sake ki, in ba a baki ba ku rabu, ni ka bani takardata, ni ba zan yadda ba. Kuskure ne. Duk matar da ka ji tana irin waɗannan abubuwa sai ta zo ta yi kuka da idanuwanta. Ka ga mace ta fiƙe ta ce dole sai ka sake ni, dole sai mun rabu, in kai ɗan halal ne ka sake ni, in kai ɗan menene ka sake ni, in kana wa kaza kaza ka sake ni. Wannan ganganci ne. Kuma da an sake ta bayan awa ɗaya awa biyu kuma sai ta fara nadama, yanzu ina za ta je, yanzu waye zai aure ta, yanzu ne menene makomarta, menene makomar ƴaƴanta, waye zai kula da ƴaƴanta, wala Allah mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta ya rasu, ba ta da kowa, ina za ta je ta zauna, mahaifa. To irin waɗannan abubuwan mu dinga tuna su. Idan muna tuna su sai mu yi haƙuri da waɗansu ƙananan abubuwa. Dole ne a rayuwa dama sai an samu ɓacin rai. Dole ne ki ɓata wa mijinki, dole ne mijinki ya ɓata miki, dole ne ki yi ba daidai ba, dole ne ya yi miki ba daidai ba. In har gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam an samu waɗannan abubuwan, to mu gidanmu suwaye mu da ba za a sami irin waɗannan matsalolin ba, da ba za a sami irin ɗan tashin tashina ba, da ba za a sami irin damuwa ba. Dole ne a samu damuwa. Amma in aka yi haƙuri sai ga wannan abin ya wuce, musamman a wannan zamani da muke ciki. Mafi yawanci wani lokacin sai ka ga da ba dan haƙurin ba da aure da yawa ya rabu, musamman ta ɓangaren mu maza. Da yawa daga cikin maza wasu ba sa iya riƙe aure ɗin su nemi shawara a gurin matansu. Wani idan abu ya faru, maimakon ya nemi shawara ta ga yanda za a sai dai ɗauki mataki. Wani gaba ɗaya ma zamantakewar rayuwar gidan auren shi baya saka matarsa a ciki, duk abin da zai ba ruwan matarsa.
Harkar makarantar yara ba ruwanta, harkar gudanar da al'amuran abinci ba ruwanta, wani kasuwancin shi ba ruwanta, wani neman abincin shi ba ruwanta, aikinsa ba ruwanta, wani abin da ya shafi hududinsa ba ta san me mijinta yake ciki ba. Wannan kuskure ne. Duk da kake rayuwa da ita yau da gobe, akwai buƙatar wata nan ka nemi shawararta, akwai buƙatar wata nan ka zauna da ita ku tattauna, akwai buƙatar wata nan ka ji ra'ayinta, ko da ba za ka yi aiki da shi ba ka ji wata nan za ta nusar da kai akan abin da ke shine mai amfani. Misali da zan ba mu a nan, Salmanul Farisi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ba Balarabe ba ne, daga wani yankin ma ya zo ya musulunta, ya zo na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka je Ghazwatul Ahzab, yaƙin Ahzab, shi ya ba da shawara, ko manzon Allah ya karɓi shawararsa kuma aka samu nasara. Ashe wanda baka tunanin zai iya kawo gudunmuwa da shawarwari wanda za su amfani al'umma, to sai ga ya kawo. Kuma idan aka bi wannan shawarar sai ga an samu tsira da kuɓuta akan irin waɗannan abubuwa. Ina fata an gane. Abu na gaba daga cikin irin gudunmuwar da ya kamata ki ainihin wato ba wa mijinki shine kula da 'ya'yansa, ba shi shawarwari akan 'ya'yansa. Waɗannan 'ya'yan naki ne ko ba naki ba ne? 'Ya'yanki ne ko ba 'ya'yanki ba ne? 'Ya'yanki ne ko 'ya'yan kishiyoyi? Nan ne ake samun mata da yawa suke kuskure akan irin wannan. Kuskuren da mata suke yi, idan aka ce waɗannan 'ya'yan ba nasu ba ne, idan aka ce mai wannan 'ya'yan ta fita ta bar musu gida, to za ga ba ruwansu, ba abin da suka sani in ba 'ya'yansu ba. Ɗan wance ba ruwanta da shi, ina zai je ba ruwanta, ina zai shiga ba ruwanta, wani irin yanayi ya samu kansa a ciki ba ruwanta, me yake buƙata ba ruwanta, ita ba wanda ta sani in ba ɗanta ba. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ya kamata ki dinga ba mijinki shawara akan abin da ya shafi al'amuran 'ya'yanki, ko 'ya'yanki ko 'ya'yan wata, cewa mai gida waɗannan yaran ya kamata a kai su makaranta kaza, ya kamata a kai su makaranta kaza, ya kamata a kai su makaranta kaza, ko lokaci yayi da za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, saboda ke ce kika fi sanin yanayi da kuma halin da suke ciki. Ina fata an gane. To wannan zai taimaka wa mai gidanki wajen ainihin wato samun nasara akan kyakkyawar zamantakewa ta rayuwa. Abu na ƙarshe, lokaci yayi? Abu na ƙarshe da nake so in ja hankalinmu a nan, waɗannan shawarwari, waɗannan gudunmuwa da zaki ba mijinki ta waɗannan ɓangarori da na ambata, daga yau ki yi niyyar zaki aiwatar da su. Ki yi niyya daga yau zaki fara da in baki yi, in kuma kina yi ki ci gaba da yi, ki ga nan da shekara ɗaya yaya rayuwarku za ta dawo tsakanin ke da mai gidanki. Ina fata an gane. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Ubangiji Allah ya taimake mu, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Duk matsalar da za ta iya budurwa Allah kawo mana da ita. Abin da na faɗa ya zama na daidai, Allah ya ba mu ladas. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari lacca mai taken gudunmawar mata ga mazajensu daga bakin ɗan uwa Dr. Abdulkadir Sale Kazaure. Akwai 'yan tambayoyi da aka karanto, aka rubuto mana. Zan nemi malaman da su amsa mana su a taƙaice. In kuma wani yana da ƙarin bayani kan abin da ɗan uwansa ya faɗa, shi ma zai iya tofa albarkacin bakin nasa, sai dai a taƙaice. Zan fara da abin da wata ta rubuto, tana cewa, "Assalamu alaikum malam, shin mace mai wankan takaba ya halasta ta je makaranta?" Ina fatan haka abin yake dai ko? Zan mika wannan tambaya wa ɗan uwa Malam Rabi'u gabanin ya amsa, kuma zan tsara sauran tambayoyi in karanta su in raba su wa malaman, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa jagora. Ina gani daga gurin zan mika maka abin magana sai ka amsa. Ana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Hakikanin gaskiya, asali macen da ke takaba ba a so ya zam tana fita. Asali ta zauna a inda labarin rasuwar mijinta ya zo mata, sai inda wata larura ko wani dalili da zai sa ta bar gurin. To amma malamai suka ce ya halatta ta fita Don biyan buƙatar ta ta wajibi ta ba yadda za ta yi da rana, ba laifi ta fita. Hadisi a cikin Sahihi Muslim, ɗaya daga cikin matan sahabbai tana yin takaba, to tana da gona, ta yi nufin ta je ta cire dabinanta ta yi girbi kenan, sai wani ke cewa ba za ta fita ba. Sai ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ce ki je ki girbe dabinanki, wala Allah ma ki sadaka. To da haka da wannan ne malamai suka ce buƙatar da ba makawa ya halatta mai takaba ta fita don yin ta, kamar zuwa asibiti, kamar ga wadda take karatu, rashin zuwanta zai ja mata matsala ga karatunta, ko ga wadda take zuwa makaranta don koyon addini, koyon Alkur'ani, koyon hadisi, ya halatta ta fita da rana zuwa iya wannan makarantar ta dawo. Amma fita wadda babu dalili haka kurin, kamar masana a ce fita zuwa unguwa, wani biki, wani abu, duk wannan abin da yake daidai mai takaba ta haƙura da su sai ta gama takabarta. Da haka idan akwai larura to babu laifi ta fita. Wannan shine abin da malamai suka ambata. In kuma babu larura to ta ji tsoron Allah, ta zauna ta haƙura ta gama takabarta, sannan sai ta fita. Abin da dama ake so mai takaba ta kiyaye shine ba yin kwalliya, amma ba hana tsafta akai ba. Za ta iya wanka, za ta iya sa mai dan kafa ta bushe, amma yin kwalliya wadda take yayin da ba ta kaba take ba za ta iya ta, wannan bayi sanya turare mai ɗan karan kanshi da za ta yi kwalliya da waɗannan abubuwa duk za ta haƙura sai ta gama ta kaba ta. Wallahu alam.
Gashe ka Malam Dr. Rabi'u Muhammad Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo. Yanzu zan mika wannan tambaya zuwa ga Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, wanda shi masani ne dama akan harkan zamantakewa, digirinsa na uku akan wannan abu ya rubuta shi. Wace wata ta rubuta take cewa, "Malam, don Allah a yi mana bayani kan matsalar da ke damun mu game da mazajenmu. Wasu daga cikinsu malaman jami'a ne, wasu kuma ba malaman jami'an ba ne ba. Suna cewa ba za su yi wa ɗiyanmu, ‘ya'yanmu kenan da Hausa, aure ba har sai sun kammala jami'a, wai gudun ko da mijin zai rasu ko in ya sake su, su samu abin da za su riƙe kansu da mutuncin kansu da shi. Malam Ibrahim, shin wannan uzuri ne rashin aure?
Assalamu alaikum warahmatullah. A taƙaice wannan kuskure ne, saboda kusan ya saba wa abubuwa. Na farko, shi karan kansa maslaha ta shi karatun da ake tunani ya mace ta yi, ai malamai suna ƙasashe kashi biyu ne. Akwai mas'alar, akwai amfanin da yake yana da tabbas, shine za ta yi karatu, za ta ɗauke wa kanta jahilci, za ta taimaka wa 'ya'yanta, mijinta, iyayenta, unguwarsu, community da environment da take rayuwa a cikinsa. Akwai kuma amfanin ma da ake tunanin ba lalle ba ne ba ya iya tabbatuwa gare ta. Misali, za ka ga mace, akwai wata mata da aka taɓa samu ta yi karatun medicine, ta buɗe asibiti tana wannan, amma da kanta kuma ta zo take faɗa akan cewar an mata yawa, wai dan me mata za su zo su ringa faɗa ko suna surutu akan cewar maza ba za su duba su ba. To kaga in ka kalli abun a tunani a hankali, karatun bai mata amfani ba, tunda in ya mata amfani ba za ta zo ta ringa damuwa in mata sun nuna cewar dole ita suke so su gani a matsayinta na mace ba, saboda wasu abubuwa wanda suka shafi keɓantattun gurare da suke sun shafe ta. To kaga akwai irin wannan abin da ake samu. Na biyu, akwai munana zato ga ita karan kan ga wanda kake wa tarbiyya. Me munana zato? Wanda wannan ya ci karo da tsari na tarbiyyar musulunci. Munana zato ne cikakke wannan, ka zo ka dinga tunanin za a wulaƙanta yarka, ko za a sako maka ita, ko za ta shiga wani hali na tagayyara da ni yasu da tashin hankali. So wannan bai kamata ba fi sabilillahi. Na uku, mas'uliya ce, nauyi ne a kanka, yarka ka kula da ita, ka kula da tarbiyyarka. Kowa ya riga ya san lokacin da yarinya ta kai mataki da take buƙatar aure, musamman irin jami'o'in da suke cakuɗe na maza da mata, dole akwai abubuwa da za su ta bujiro mata na buƙatar ta yi aure da domin ta kare mutuncinta da wannan ɗinta. To fa duk abin da ya kasance na sakaci ne gare ka saboda wancan tunanin wancan maslahar, ka je ka jefa wannan yar a ciki, ka sani ranar alƙiyama Allah sai ya titse ka. Kai ne mai mataki, kai ne mai alhaki na farko kafin a wannan. Shi sa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake faɗa a ɗaya daga cikin littafansa cewar ku sani iyaye, Allah subhanahu ta'ala sai ya fara titsiye iyaye ranar alkiyama, ya tambaye su haƙoƙin ƴaƴayensu a kansu kafin Allah subhanahu ta'ala ya tambayi ƴaƴaye Akan haƙoƙinsu da suke, haƙoƙin iyayensu da suke kansu. Da haka kai a matsayinka na uba da kake hana yarka saboda tana karatu, ka sani cewar wannan kuskure ne. Wannan aure baya hana karatu. Zai yi wa ka ba ta dama ta yi auren, musamman ta samu miji, ta ci gaba da karatun nata. Wannan daidaitawa ne tsakanin ita da mijinta. Aure baya hana karatu. Ya kamata mutanen mu su san wannan, domin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ta yi wannan karatun, wanda ya zama duk duniyar mata babu wanda ya kai ta ilimi da yawan tarin hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda kowa ya riga ya san wannan bata same shi a gidan mahaifinta ba ko gidan iyayenta, gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ta samu wannan. Da haka aure baya cin karo da harkar karatu. Kawai ya kamata a sa masa wasu sharuɗa ne, a tsabtace yadda za a yi mu'amalar shi wannan karatun bayan an yi aure. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Malam Abdulkadir Kazaure, wata ta rubuta tana cewa, don Allah malam, ku ji hankalin mazajenmu ma, abun na damun mu, ba sa dawowa sai tsakar dare, wasu ma sai bayan 12 sun wuce. Wai kuma a ƙara da wai akwai yadda za a magance matsalar? Ina nufi daga dabaru irin nasu na mata kenan ko?
Bismillahir rahmanir rahim. So da yawa irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne, wani lokacin laifin matan ne, wani lokacin laifin mazan ne. Ɗazu na faɗa na ce akwai mutumin da ya taɓa ce min da ya zauna gidansa ya minti 5, gware ya zo bakin titi ya awa 5, saboda baya samun nutsuwa da walwala a zaman gidan, musamman idan yana da mace sama da ɗaya. Duk lokacin da za a ce gidanka in kana nan rigima, tashin hankali, damuwa, bayan da za a yi kai sha'awar dawo wannan gidan don ka samu zama ka ji daɗi. Shi gida an gina shi ne akan samun nutsuwa da walwala, liyaskuna ilaiha. Ma'ana Allah yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Gina yana zama ma'awa ne kuma sakan ne, inda zaka dawo ne ka zauna ka huta ka samu nutsuwa. To ka zo bala'in da yake cikin gidan nan gwara waje, to don me zaka dawo? Shi yasa wani lokacin laifin matan ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku dinga sanya mazajen ku suna samun nutsuwa da walwala a yanayin zamantakewa su na cikin gida. Duk mutumin da yake samun jin daɗi in ya zo gida, bayan da za a iya fito waje. Abu na farko kenan. Wani lokacin kuma laifin mazajen ne. Waɗansu mazajen daman auren ba su gina shi akan ibada ba ne, sun gina shi akan mai sha'awa. Daga lokacin da aka ce sun ga yarinya ta yi musu sun auro ta, ta haihu ɗaya biyu, to daga lokacin ta fita daga ransu, ba ruwansu da ita, sai dai su ta zama bakin titi suna kallon waɗansu 'yan matan ko suna zuwa gurin waɗansu matan, saboda su a tunanin sun gama da ita. Wannan kuskure ne. Shi aure ibada ne. Shi yasa kafin kai dole ka san ibada za ka yi. Kar ka yi da niyyar in ka abin nan ka watsar da ita. Wannan ganganci ne. Idan kai haka kana cutar da ita. Dan ba kawai ka zo gida ka kwanta shi kadai shine rayuwar aure ba, a'a, ka zo ku zauna ku yi hira ku tattauna. Jiya Dr. Disina ya mana bayani cewa akwai babi guda a cikin Bukhari cewa babin tattaunawa da hira a tare da iyali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda baya zaman gida, da yaushe zai ɗauki lokacin da ya zauna da Nana Aisha har take bashi labarin Ummu Zar? Wannan zama ne ya kawo haka. Kenan dole ne miji ya dinga dawowa gida, yana zama yana jin matsalolin iyalansa, yana tattaunawa da su, yana neman ainihin wato shawararsu. To wani mataki ya kamata a ɗauka? Babban mataki na farko shine mu ji tsoron Allah mu mazaje. Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu ɗauki matan mu ababen taimakawa mu, ababen zama. Kar mu ɗauke su abin ƙi, abin ƙiyayya, abin biyan sha'awa a watsar, abin wulaƙantawa. Allah maɗaukakin sarki zai tambaye mu, domin kan amana aka ba mu. Abu na biyu, kuma mata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kar ku yadda gidanku ya zama azaba da azabtarwa da jahannama a yanayin zamantakewa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, gidanku kome da shi gida na jin daɗi, gida na walwala, gida na kwanciyar hankali, musamman idan Allah ya haɗa ku zama ku biyu ne ko uku ne, ku yi haƙuri, ba ku san da Allah zai mai da ku ba. Sannan abu na uku, ku dinga kyautata musu. Duk mutum yana son kyautatawa. Inda zaka kyautata wa mutum, zaka kula da shi, zaka abin nan ɗin shi, to zai ji daɗi ya dawo. Sannan ku zama masu tsafta, sannan ku zama masu iya girki da kuma agazawa. Da izinin Allah za ku ga suna dawowa da wuri. Allah samu dace.
Dr. Usman Haruna, wai wata ne ta rubuta take cewa Ina so in taimaka wa mijina in sa jari na a cikin tarbiyyantar da yaranmu da ɗaukar ɗawainiyarsu. Amma shi mijina kwata-kwata baya son haka, ya fi so a bar shi ya ɗauki nauyin kayansa da kansa. Namiji kenan.
To assalamu alaikum warahmatullah. Na farko gaskiya ya fahimci kuskure. Yanzu ai nan duk mazaje ne mu. Wani kuma yanzu na imanin shi Dr. Sina ma wala Allah raban shi da gida ya fi sati ɗaya. Mu kuma yanzu muna cikin kwana na uku. Kuma kafin nan daga wata tafiya muka dawo, kuma duk iyalan suna gida su kaɗai. To idan aka zo aka waye gari aka ce namiji baya buƙata mata ta sa masa hannu wajen tarbiyyar yara, to wannan ƙarya ne, ba za a faɗa na kirki ba, ko ba gaskiya ba. Saboda akasarin sa'o'in da namiji yake da 'ya'yansa bai fi 1 cikin 5 ba akan lokacin da mace ke zaune da ma'ana 'ya'yanta. Kuma sannan mun sani akwai waɗansu matsaloli na 'ya'ya mata, idan uwa bata ba da kulawa akan yaran nan ba, to wallahi shirme za a yi. Ina fata an fahimci abin da kyau. Abu na farko dai a nuna mai cewa haƙƙin tarbiyyar 'ya'ya ba a kan shi uba kaɗai yake ba, bi ma'ana yana kan uwa yana kan uba, kuma dukkaninsu wanda ya sakaki bai ba da haƙƙin da ya kamata ya bayar ba zai kasance abin tambaya gaban Allah ran alkiyama. Abin da ya kamata kenan a nuna mai san cewa ma'ana ba shi kaɗai ba ne ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wala Allah ke ni a tunanina ko uwar tana da wani tsari ne wanda ba abin ba da sha'awa ba ne, tana da wani hali mara kyawu, amma in har ya yadda da ita, amincewa da halinta ya sa ya auro ta a gaban iyayenta, ba na jin zai kyamaci ta sa masa hannu wajen tarbiyyar ma'ana 'ya'yan shi. Sai dai idan akwai alamar tambayoyi akan al'amarinta, to kaga wannan dole wala Allah zai ce baya buƙata a sa mai hannu a ciki. Amma in dai har ya gamsu da halayenta na ƙwarai, ya gamsu da gidan da ta fito, to ina ga wala Allah wani lokacin ma zai tura ma tarbiyyar ne ma fiye da ma da abin da zai dora kan shi. A nuna masa wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna cewa iyaye su tarbiyya, to ya ɗauki haƙƙin ne a ɓangaren namiji da kuma ɓangaren ma'ana mace. Duk da yake cewa ɓangaren namiji ya fi nauyi, ya fi kauri ɗaya da ɓangaren mace. Amma bari ba ku misali, yanzu duk lokacin da aka waye gari ya mace ta taso ta fara zama ma'ana balagaggiya, to akwai wa'insu irshadat, wa'insu tarbiyoyi da wasu nusashewa wanda ya kamata ta samu waɗannan abubuwan daga ɓangaren mahaifiyarta. Wannan ku auna, ko da a ce akwai kishiyar uwa a gidan, idan uwar bata nan, in ba kishiyar uwar mai hankali ba ce ba, za ka ga waccan yarinyar wata ta taso gaban uwarta, uwar tana gaban uwarta, da wannan yarinyar take ma'ana gaban kishiyar uwarta, idan kishiyar uwar ba mai kula ba ce ba, sai ka ga tsarin su ba ɗaya ba ne ba. Tunda kun ga har ɗaura zani ba sai an koya mata, shi zai koya mata ɗaurin zani? Akwai ɗaurin ɗan kwali, shi zai koya mata. In mata ya zai ga ma'ana an yi bangal habaru can ƙasa, haɓa ta yi ƙasa, wannan kuma ta yi menene, kin ga ba za ta burge mutane ba, ko ba haka ba ne ba? Wajen sa hoda ma sai ta koya mata, wajen sa jambaki sai ta koya mata, haka ne ko ba haka ba ne ba? Duk wannan shi zai yi? Ba zai iya ba. Wajen ɓangaren mas'alar jini, kin ga uwa dole ta kula akan yarta tun farko, ta faɗa mata tun ma kafin ta fara cewa akwai abu kaza zai zo nan gaba, ko da kin gani kake ta da hankalinki, ko ba haka ba ne ba? Kina mata ya za ta yi tsafta, ta samu kunzugu, ta samu kaza ta sa. Duk wannan uba shi zai yi? Wannan shirme ne, bai fahimci addini ba ne kwata kwata. Wannan uban ya kamata ya ganar da shi, an gane ko? Sannan ko da misali yanzu zuwa makaranta da hanya ya za ta yi kar ta kula kowa, ko da wani ya kira ta aike ta kar ta je, duk uba shi zai wannan? Ya za ta kawa ya ta shigo yau da ya gidan wance, kai baka san ya gidan halin ya gidan wancan nan ba, amma ko kun san kishiyar ku ce, ko kuna haɗuwa makarantar islamiyya, kun san uwa ba ko kirki bace ba, kin ga yanki kuma da yarta, ba za ki taka mata birki ba, kai in saki ganin ki da wanci, ko biki aka kira ki na gidansu karki je, duk wannan uba shi zai yi? Ba zai wannan ba. To ya kamata a nuna uba cewa magana ta gaskiya haƙƙin tarbiyya akan ku ne baki ɗaya, bal hasali ma akwai ɓangaren da ba shi da sai akai, ba zai iya komai ba sai da ma'ana hannun uwa. Saboda haka ina ga abu ta hanya mai kyawu a faɗakar da shi ya gane cewa abin na kowa ne, amma na fi ƙarfin cewa wala Allah tana wa'yansu halaye ne ita uwar wanda yake kyamar, dan akwai ma'ana uwar da Allah ya sauke, ba dan dai ta haife ta ba za ma ka so ta sha nononta ba, ko babu? Akwai su. To ina ga wala Allah wa'annan halayen take bayyana, to ta koma karan kanta ta tambayi kanta tukunna me ya kawo haka. In ita laifinta ne ta gyara, wala Allah sai ga matsalar ta kauce. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Assalamu alaikum.
Godiya muke, Malam Usman, amma ka yi tuya ka manta da albasa. Domin kuwa cikin lokacin da kake ambato abubuwan da iyaye mata ake so su koyar ko kuma su ne ake tsammanin za su koya wa 'ya'yansu, baka ambato girki ba. Ka san mu mazajen yanzu muna kuka da cewa 'yan mata da suke 'yan matan yanzu mafiya yawansu ba su iya girki ba in banda dafa indomi da kuma girka shayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Malam Usman, ba ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ba? Ki je ki karanta ma wannan miji cewa manzo Allah ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatihi. Al ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Ana la aqulu da'u an-nisaa sawafiran bayna ar-rijali yajulna fil aswaqi fi durihinna shu'unihinna kathiratun ka shu'uni baitir rabbi fil mirzaqi. Malam Ibrahim, Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, wata take tambaya take cewa wai irin wannan laccar mun ji daɗinta kuma mun gode kuma za mu gyara, mun amfana. To amma me ya saka irin wannan ba za a yi wa mazaje ba? Ko kuma dai abin kawai laccan mata za a yi ta nan nagawa?
To, salamu alaikum. Asali wannan lakcar, abin da wannan makwafiyar ko kuma kwatankwacin wannan tambayar ita ce ya haifar da wannan lakcar. Tattaunawa ake a tsakanin, sai aka zo ake ta magana akan irin wannan matsalolin, a ce na maza ne, a ce na mata ne. Wasu muka kasu biyu, wasu suna cewa laifin maza ne, wasu suna cewa laifin mata ne, wasu kuma suka tsaya tsakiya tsakiya suka ce laifin kowane ɓangare ne. Daga nan aka fara abun har ya development, ya yi ta ci gaba har ya kawo wannan matakin. Ainihin waɗannan lakcoci an yi su ne maza da mata. Shi sa in kuka kalli program na farko da aka fara sha Abuja, za ku ga ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, kuma abin ya yi banƙaye da yawa. Saboda ni kamar ni a matsa tunani na, ni ina ga da yawa a wannan ɓangare na matsalolin zamantakewa ana cutar mata ne. Da yawa matan su suke yawan zuwa islamiyoyi, ake gaya musu kullum haƙoƙin mazan ake gaya musu, amma su matan ko da ana yin karatuttukan na ɓangaren su, haƙoƙin mazan da yadda za su zama da za su zauna da matan yana ƙaranci. In ma ana yi kuma ba sa zuwa su zauna. To shi sa ni ina ga wannan lakcocin gaskiya ba wai an ware su ba ne ba na mata kawai, sai dai kawai ina ga himma ku ce ta yi yawa ku matan da kuma san lalle lalle din ku amfanan, ina ga shi sa zai wannan. Na biyu, zai yi wa a gurin sanarwar ina ga ba a yi specifying cewar akwai mata akwai mazan ba su ma. Ina ga ko an samu wannan dan kaucewar wannan din. So amma dai matsalar wannan maza su ma target ne. To amma alhamdulillah, tun daga masu abun ɗauka nan, kuma ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya mana a wannan lokacin yanzu akwai kafafe na yada irin waɗannan abubuwan, ina tsammanin insha Allah su ma mazan za su iya wannan su gani. Amma ni a ɓangare na wannan daga tunani na, ni ɓangare a personal wannan dina, gaskiya a nan gurin ana yawan zaluntar matan, domin mazan yawanci suna complain da mazan. Shi yanzu wanda abin da Malam Usman ya ba da, Malam Dr. Abdulkadir ya ba da amsa, ba sa son zama a gidan. Ai ƙarshe matar zai ce tana masa kaza ko ba ta masa kaza. Ƙarshen kabibiya shine bai bata damar da za ta yi masa wannan abubuwan ba. In ya ce ba ta tsafta, ƙarshe bai ba da kuɗin da za a yi tsaftar ba. In ya ce ba ta kaza, su ma fa matan nan suna da complaint ɗin a maza. Wani baya wanke bakinsa, baya da za ta zo ta zauna a ciki. Suna cewa ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da suke damun mata da zai ɗaga maka hankali ya fita maka hankali shine warin baki. Da yawa maza ba sa wannan su ma. In ya tuhume ta da wancan, shi ma baya yi. Gyara jiki, tsaftace jiki, zai bar jikinsa duk kasan hannayensa suna wari, suna waye da sauransu. Ƙarshe ita kuma in ta yi, ita tana ƙoƙari daga ta fito ta je ta ɗanyi wanka, shi ko zai je ya sha rana. In ya dawo daga kasuwan nan ko da gurin kwadago ba zai wanka ba, cire rigar zai kawai mai da wata rigar baccinsa da ya saba zama da ita da makamantansu. Da haka akwai wannan nan da yawa. Ya kamata ku ringa zabarar da mazajen ku kuma gaskiya kamata a ce duk wanda za ta zo nan gurin Amira nan gaba kuma ringa sanarwa in za ku yi taro irin wannan, kowace mace a mata sharaɗin shigo ta shine ta zo ta riko hannun mijinta su zo tare. Wannan kawai shine. Ba shi ko?
To bayan Allah, ko ina da aka yi laccan nan dandazon maza da mata ne, in ban da me, in ban da anan Sokoto. To amma insha Allah zuwa gaba na tabbata ba za mu so wannan aikin alheri ya tsaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shirya yake a dawo, idan ya fara abu ci gaba yake yi. To ga Malam Rabi'u zai fita kuma tambaya tana bin sa. Malam Rabi'u, wai take cewa yarinyar ta ne ta kai shekara 9 da balaga, ma'ana ta balaga da shekara 9, bayan shekara 9 da balagarta ko ma 10, amma har a wannan lokaci tana wasa da sallah. To yanzu da ta ɗan samu faɗakuwa da shiryuwa, yaya za ta yi da waɗannan sallolin nata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To gaskiya matsalar babba ce, domin bayan kalmar shahada a musulunci ba abin da ya kai sallah girma bayan tauhidi. Kuma sallah ita ce da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da magabata suka tafi duk wanda baya yin ta kafiri ne. An samu malamai kaɗan da suka ce wanda ya bar sallah amma ya yadda da wajabcinta, ya yadda wajibi ne a yi, amma baya yi, to wannan suka ce fasiki ne, ba za a ce kafiri ba ne. Amma ba duka malaman sun haɗu kan cewa da za a yi mai hukunci kashe shi za a yi. Kuma barin sallah ba wai wanda baya yi kwata-kwata kaɗai ba, ana magana wadda za ta yi sallah a zahar ta ƙi yin la'asar har lokacin ya wuce da gangan kuma ta ƙi ɗin, ko ai magariba a ƙi yin isha, ma'ana dai zama ana barin sallolin, ba wai dole sai mutum ya bar sallah kwata-kwata a rayuwarsa ake ce mai tarikus sala ba. To da haka gaskiya mas'ala babba ce a ce mace ko namiji baya sallah ko ba ta sallah. Wannan yasa wasu malamai suke da fahimtar cewa duk wanda ya bar sallah da gangan bai yi ba har lokacin ta ya wuce, ba wani dalili, ba siɗi ba saɗaɗa, haka kurin, suka ce to wannan ba ma magana ya rama, Allah baya so ko ya rama. Da haka kurin abin da zai in ya tuba ya gane ko ta gane ba daidai ba ne, sai dai rungumar istighfari da yawan nafila da yawan kuka da komawa zuwa ga Allah don ya yafe wancan laifi da aka yi a baya. Amma aka ce ta rama, yawa an samun mata sauƙi, in ta rama kenan ta huta. Dan kamar mutum ne ba da aiki ko ke ba da aiki ki ce yi kaza, ba te ba, ki ce to tunda na ce ki yi kaza biki ba, to yanzu zo ki yi kaza. To kamar afuwa ne na yi miki afuwa kenan tunda biki wancan ba. Da haka suka ce to sallah ba haka ba ne. Kuma wannan magana tana da ƙarfin gaske cewa babu magana ga wanda ya bar sallah da gangan, da gangan, ba da mantuwa ba, ba barci ba, ba wani uzuri da shari'a ta yadda da shi ba, da gangan, ba jahilci ba, da gangan mutum ya ƙi ya bari ta dinga wucewa. Suka ce wannan ba ma magana a samun mai wata mafita, sai dai idan har ya tuba to ya koma zuwa ga Allah, ta koma zuwa ga Allah ta hanyar istighfari da tuba da yawaita nafila. Wannan shine kullum zai tseratar da ita a gurin Allah. Amma mas'alar babba ce, mas'alar tana da girma. Da haka ne abin da zan faɗa a nan, wannan ya taki ki ƙara nuna mata girman sallah da matsayinta. Idan ba ta ci gaba da barin sallan nan da gangan, ba da wani uzuri da shari'a ta yadda da shi ba, ina togaciya ne dan akwai uzurin da shari'a ta yadda da shi, kamar wanda zai bacci har lokaci ya wuce, maza Allah ya ce in ya farka ya sallace shi lokacin da ya farka, ko wanda zai manta ya shagala ya manta har lokacin sallah wuce, maza Allah ya ce sallace ta in ya tuna, ko kuma a'a uzuri na jahilci a inda ya kamata a yi jahilci, misali wanda yake cikin halin rashin lafiya bai san mara lafiya na sallah ba, shi ya iliminsa bai san ana yi ba, ko kuma halin tafiya bai san cewa ana iya yin sallah in ta kama a kowane yanayi ba, har ya bar sallar lokacin ya wuce, to wannan aka sanar da shi cewa a ai za a iya yin sallah, to ba laifi yayi wannan sallah din. To shi sa nake to gaciya. Amma wanda zai bari da gangan, to babu shakka ki gaya mata cewa barin ta sallah da gangan yana wajabta cewa idan ta ɗore akan haka in ta mutu ba za a yi mata sallah ba, ba za a binne ta a makabartar musulmi ba, za a je can a nemi wani guri can a haƙa rami a turbiɗe ta, kuma ta mutu ba musulma ba dan ba ta sallah gaba ɗaya. A tsoratar da ita da haka, sai a ce yanzu kuma abin da za ta yi ta yawaita istighfari da tuba da yawan nafilfila, nafilfili sallar dare da kuma nafilfili da ake yi tare da kowace sallah. Wannan shine abin da za ta yi, Ubangiji mai karɓar tuba ne.
Matukar ta koma zuwa ga Allah da zuciya ɗaya, Allah zai gafarta mata. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Wallahu a'lam. Da ƙarin bayani.
Allah ya saka da alheri. Sai wata baturiya da ta rubuto take cewa, "Assalamu alaikum malam, please, what are the guidelines in performing istikhara for marital decision?" Fasara ina yi daidai shikenan, in ban yi ba a gyara mu. Tana neman tsarin da ya kamata ta bi ne wajen neman zaɓi a gurin Allah ta hanyar yin sallar istikhara kan matsayin da take so ta ɗauka kan wanda za ta aura. Sai ta gani a mafarki, sau nawa za ta yi, sai bayan an ƙulla soyayyar, ko kuma dai yaushe kamata a yi? Sannan kuma akwai wasu tambayoyi da suke yawan maimaituwa cewa, malam, ko za ku ce wani abu kan yanda muke ganin wasu ke tura ɗiyansu ‘ya'ya mata zuwa ƙasashen waje ba tare da muharrami ba? Shin hakan shi ma larura ne? Duk zan haɗa waɗannan tambayoyi guda biyu wa Malam Abdulkadir, Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, kasantuwarsa wanda shi ne kwanan nan ya dawo daga ƙasar waje, kuma can ma akwai mata ɗin da ke zuwa karatu, don ya zamto cewa ya ba mu daga experience da kuma Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Fale tafaddal sheku mashkurun ma'jura.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zan fara amsa tambaya ta biyu, musamman game da waɗanda suke tura 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, zuwa ƙasashen waje karatu, musamman ƙasashe guda uku inda na je na gani: Sudan, Egypt, Masar da Malaysia. Waɗannan gurare akan su zan ɗanyi tsokaci, kuma na ji daɗi da ya zama a Sokoto ne. So na san gwamnatin Sokoto tana da wannan tsarin, ko muna tare da wakilin wannan jiha a can Sudan, wani Malam Usman Sokoto, wanda yake kula da irin waɗannan yara. Wato wannan tura yara da ake yi ɗin, a gaskiya akwai sakaci da ganganci mai tarin yawa ga waɗansu iyayen. Waɗansu iyayen sukan yi sakaci da ganganci wajen tura 'ya'yansu mata karatu ƙasashen waje. Don na farko dai, ko dai ya zama ko rashin addini, na biyu ko rashin tarbiyya, na uku ko kawai gabatar da takardar karatu akan tarbiyyar yara da addini. So da yawa waɗansu iyaye, musamman wanda suke ɗaukar nauyin 'ya'yansu da kansu, sukan tura 'ya mace ya shekara 20, 19, 22 zuwa Sudan ko Masar ko Malaysia ita kaɗai, ba tare da sun tafi da ita ba, ba tare da sun je sun ga inda take karatu ba, ba tare da sun je sun ga makarantun ba, ba tare da sun ga suwaye suke kula da su a can ba. Wani na da hatsari ƙwarai da gaske. Zan ba da misali guda uku. Misali na farko, akwai tsari da gwamnatin Jigawa take yi, shi ma na tura yara karatu, wanda yake akwai wata baiwar Allah, ɗaliba ce, mu muka kai ta Masar karatu, muka danka ta a hannun ƙanan babanta. Mahaifin ya ce a danka ta hannun ƙanan, yana zaune a ce yana karatu. Amma ƙarshe abin da zai faru, ƙanan babanta ya zo na neman ta, ya yi ƙoƙarin ya ɓata ta da ƙarfi, Allah ya taimaka ta kuɓuce, ta sai tiket ta dawo gida. Misali na biyu, ranar zan tafi Sudan, ina airport a Kano, sai wani bawan Allah ya kawo min yarsa ya shekara 19 a airport. Ya ce, "Malam, Sudan zaka je?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Malam, gashi ka tafi da yata." Na ce, "To ni ya aka yi na santa, ya aka yi na santa, ya aka yi na sanka?" Sai na karɓo passport ɗin, sai na ga visa ta ma ba ta karatu ba ce, ta ziyara ce. Sai na ce, "To ai ba karatu za ta je ba." Sai ya ce, "A in ta je can akwai wanda za su nemi mata karatu." Na ce, "A bari a nemi karatun mana." Ya ce, "A ta je." Haka dai saboda larura dai muka tafi. Da muka je muka sauka a Sudan, sai na ce, "Su waye waɗanda za su zo su karɓe ki?" Ta ce ita ma bata san kowa ba. Na ce, "Nambar wa aka baki?" Ta ce an bata nambar wani mutum. Da na kira nambar, sai ga waɗansu matasa su biyu, ba su shekara 30 30 ba, kowa da irin 'yan ƙananan wanduna da ƙananan rigunan nan. Suka zo suka ce ai su ne za su karɓe ta. Na ce, "Me ya alaƙa ku da ita?" Suka ce a su sun saba daman sana'a su suna neman wa yara karatu, ana turo musu yaran Suna kama musu guri kuma suna neman musu karatu. A gabana suka kama wannan baiwar, suka tafi da wannan yarinya ya shekara 19, ina suka tafi oho, yara kana bata taɓa zuwa, bata da kowa, ta je za ta yi karatu. Na ce to ya ba ku samu mata karatun ba? Wa yanzu a nemi mata guri ta zauna, a hankali a hankali a nemi karatu sannan ta fara. To irin waɗannan abubuwan sai kun je can za ku ga tashin hankali da abin mamaki. Ku ga yara ba wanda yake kula da su, yara waɗansu iyayen ba su taɓa zuwa ƙasar sun je sun ga yaya 'ya'yansu suke ba, kuma suna da hali su je, sai dai duk wata su tura musu da kuɗi, ya 'ya'yan suke ciki su ba su sani ba. Akwai wata baiwar Allah, wani abokin yana ɗan kula da ita a Jami'a Ifriqiya a Sudan, tana hostel, sai ta ce ita gaskiya za ta fito waje. Sai abokin ya kira babanta a nan Najeriya, ya ce to ga yarka ta ce ba ta zauna a hostel ba. Sai ce a to malam, tun da dai tana buƙatar ka kama mata gida. Ya ce to in dai za ta zauna a waje ni ba ruwana da ita. Ta fita daga hannunsa ta kama ɗaki a waje. Ashe akwai wani saurayinta a wata jiha a nan Najeriya, shi kuma ɗan kasuwa ne, yana zuwa Dubai. In zai yi visa sai ya visa Sudan Dubai, sai je Sudan ya zauna a ɗakinta ya sati 2, sannan ya wuce Dubai ya so kaya, sannan ya dawo Najeriya. Wannan duk suna faruwa kuma yanzu suke faruwa. To ashe ya kamata a dinga bibiya, ko dai ku ɗauki ‘yarku da kanku ku je ku kai ta, inda hali ku yi mata aure shi ya fi, a sama mata miji in kuna da hali, ku je ku kai su da ita da mijinta su karatu. Ko kuma in tana da ƙani uwa ɗaya uwa uwa ɗaya uba ɗaya mai hankali, ku kai su tare yana kula da ita. Sannan kuma ku dinga bibiya, amma ba daidai ba ne a ɗauki yarinya ita kaɗai a je ajiye ta ba tare da wani maharrami ba. Ya kamata iyaye ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, a dinga kallon tarbiyyar yaran, ba wai kawai takardar da za su samu ba. Wallahi akwai wani bawan Allah da muka yi masa waya yana nan Najeriya cewa ga halin da yarka take ciki, sai ce ai ni dai malam duk abin da za ta yi inda za ta dawo mun da wannan kwalin ai shikenan, inda dai ba a gaba na aka yi ba. Wannan mu yake gayawa a matsayin mu na Elders Forum a Sudan, mu yake gaya wannan maganar iri iri, yace in dai ba a gaban shi za a yi ba ta dai dawo da kwalin, ta dawo shi ƙwarai da gaske, ai shi shikenan. Akwai wata kuma da aka shekara ta 3 an kore ta daga makaranta, tana yawace wace gidan samari, muka kamo ta da kyar aka zo muka sai mata ticket, muka yi mata visa, za mu dawo da ita, muka uban mahaifinta waya a nan, sai ce shi dan Allah a ƙyale ta a can, shi dai burinsa ta gama dai karatun da ya ta dawo. Haka dole aka ɗoro ta a jirgi, aka haɗo ta da wani, aka haɗa baki da 'yan hizba a nan Kano, aka kama ta, aka je aka yi ta gidan uban, aka je aka ja hankalin shi, sannan ya haƙura ya bata a gida. To irin wannan akwai 'yan mata da yawa, wasu an kore su suna can fa yawace yawace suke, wasu kuma karatun ake kuma ana da alaƙa da mazaje, ana da alaƙa da maza. To ya kamata a matsayin ku na iyaye aure shi yafi alkhairi, in tunda kuna da hali, duk wanda zai ɗauki yasa ya kai ta waje karatu yana da hali, ya haɗa ta da wani ya musu aure tura su karatu mana, ya fi, ba wani abu ba ne, akwai dama akwai hali. To sai a duk sai ga mutum yana da arziki yana da komai, amma ba zai iya haɗa yashi aure da wani ya tura su karatu ba. Shi dai kawai a matsayinta na ya mace bai taɓa zuwa ya ja ganda gurin nan yake ba, bai san yadda wajen yake ba, me ke faruwa bai sani ba, sai dai hutu kawai. Nawa ne za ga yara sun je da hijabansu da komai, amma an tashi dawowa sai ka ga wani irin kaya da suke sawa airport, sai ka yi mamaki waɗannan 'ya'yan Hausawa ne kuma za su sauka a Kano ko Abuja kuma da irin wannan shiga, kuma iyayen su karɓe su. To da yawa za a je da tarbiyyar, amma sai ga abin saboda babu wani muharrami, ba wani tsaye, ba kowa, sai gaba ɗaya tarbiyyar da Allah, tunda alaka ce a ta alaka da samari, wasu dama a gidajen samari suke kwana. Ya kamata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku kula, ku ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa, ku kula da tarbiyyar yaran nan domin amana ce, kuma tabbas Allah zai tambaye ku akan wannan amanar in ba ku kiyaye ta ba. Da fatan Allah madaukin sarki ya mana jagora, Allah ya kiyaye. Ina gani ɓangaren magana ta biyu zan ba wa dan uwa Dr. Rabi Rijiyar Lemo ta istikhara, dan yayi rubutun littafi akan istikhara, ya kamata ya dan ce wani abu. Istikhara, ya za ta yi istikhara a matsayin ta na wacce take za ta yi aure haka?
Yaya? A'a, ni ban yi amsa ba. Yaya ake yin istikaran neman miji? Yaya kuma ake gane an zaɓa maka wannan miji? Kuma sau nawa ake yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita dai istikhara
Za a amsa mata da Hausa.
Ita dai istikhara ana yin ta a dukkan wani lamari da ya taso, banda lamari na wajibi wanda wajibi ne mutum ya yi, ko abin da yake wajibi ne mutum ya bari, mutum ba zai istikhara akan wannan ba. Wajibi ne yin sallah ko yin azumi ko ba da zakatu, ba buƙatar mutum istikhara. Haka nan wajibi ne barin Zunubi da sako da duk wani abin da Allah ya haramta, to ba istikhara a nan. Istikhara yadda ya zo a hadisin Jabir, kuma shine hadisi ingantacce akan istikhara, mutum zai nafila raka'a biyu banda sallar farilla, ba za ki ba da sallar asuba, nafila raka'a biyu wadda ta nafila ce, za ki yi ta a lokutan da ake yin nafila da rana ko dare. Kin gama, wasu malamai na cewa za ki karanta addu'ar istikhara, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, zuwa ƙarshe. Za ki yi ta kafin sallama, bayan kin yi tahiyya, kin yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ki sallama sai ki karanta. Amma mafi yawancin malamai suna cewa ana karantawa ne bayan sallama. Wannan shine mafi yawancin maganganun malamai, kuma shi din ya fi ƙarfi. Bayan kin gama raka'a biyu, raka'a farko zaki karanta abin da ya sawwaka na Fatiha da sura, raka'a ta biyu abin da ya sawwaka na Fatiha da sura. Kin gama tahiyya kika sallama, sai ki karanta addu'ar. In kin haddace ki yi da ka, in baki haddace ba ki ɗau littafi ki buɗa ki karanta. Abinda dai addu'a take cewa: Allah, da girmanka da iliminka da saninka, ka sani ni ban sani ba, Allah kai ne masanin gaibu. Allah, idan wannan lamari alkhairi ne a cikin addini na da rayuwata da ƙarshen rayuwata da abin da yake na farkon rayuwata, Allah ka kaddara min shi, ka hore min shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya Ubangiji Allah ka nisantar da ni, ka canza min abin da yafi alkhairi. Wannan shine a dunkule abin da addu'ar take gwada. Idan kin karanta wannan addu'ar shikenan kin istikhara. Wani baya wani istikhara, ba za ki zo ki same ni ki ce in miki istikhara ba, sai dai ni in miki addu'a. Ya halatta dan uwa musulmi ko yar uwa musulma ta yi yar uwarta addu'a ko ya wa dan uwan shi addu'a. Shi ma mai addu'a idan ya sa sharadi sai an yi kaza an yi kaza, to wannan ba kuma hanya ce mai kyau ya ɗauko ba, ba addu'a ta kirki zai ba. Addu'a ba ta buƙatar sai ka bani ko na sanya sharadi a bani kaza a bani kaza. Wani kyauta idan mutum ya taya ki addu'a kan wani abin da yake nema na alkhairi, abin ya samu kai mai kyautata, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai sharaɗin a ce sai an bayar ba a yi. To wanda haka wani baya wani istikhara. Wannan istikhara idan ka yi ta, malamai suka ce ya halatta a maimaita, ba laifi dan kin maimaita sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Bal Ubangiji ma yana son mai naci wajen addu'a, Allah yana son naci wajen addu'a. To da haka idan kin maimaita, abin da zaki gani ba a mafarki ba ne, ba kuma nuna miki za a yi ba. Kurin Allah maɗaukakin sarki in ya karɓi addu'a ki zai datar da ke ga abin da yake daidai. Zaki je ga abin da kurin kika ji kin nutsu da shi a zuciyarki. In wani ne yake so kika ambace shi, Allah idan auren wani alkhairi ne, Allah ka sa kaza da kaza. In Allah ya karɓa wannan istikhara din, zaki ga kin ci gaba da san shi. In kuma ba alkhairi ba ne, to da izinin Allah zai ga ki da kanki kin ji Allah ya kawo wani abin da zai raba ku salin alin. To wannan dai a dunkule kenan, wallahu a'lam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya samu dace. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة